'Yan kasuwa maza da mata kimanin 150 ne daga yankuna takwas na jamhuriyar Nijar suka baje kolin kayayyakin nasu a wannan bikin baje kolin da aka yi wa taken Made in Nijar, wato kayan ƙiran Nijar zalla. Kuma 'yan kasuwar masu sana'ar sarrafe-sarrafen kayan noma da na kiwo, amma likitocin zamani masu inganta magungunan gargajiya zuwa na zamani a sahun gaban wannan sabga.
Muna amfani da bagaruwa, kafi amarya kamshi da wannan iccen da ake ce ma nonon kurciya. Kuma muna amfani da zuma. Muna yin magani na tari da sinusite, wanda suke da sinusite. Kuma akwai maganin zahi, zahi da yake ciki da zahi da yake hutawa, har da zahi da yake jini muna da shi, da shan bulurd kuma yaunin kafa kenan. Kuma akwai na masu emasi.
Akwai tigadigai, akwai mai pure.
Badukai na zamani masu sarrafa fata zuwa kayan alatu da na ado su ma sun kai kallo a wannan biki.
To, abin da muka kawo kayan fata dai ne muka kawo, kuma wanda muke kirawa namu na nan gida. To, yanzu muna yin takalmi na fata, muna yin takalmi na mata na fata shi ma, kuma muna yin abin ga na riƙe hannu, wannan porte-clés muna yin shi. Muna jikukuwa na mata, muna yin na maza kuma su ma.
Daga jihar Tilaberi mai fama da matsalolin tsaro, matasan 'yan kasuwa ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen bayar tasu gudunmuwa a wannan biki na baje kolin kayan Made in Niger.
Mutanen su san da rashin tsaro duk a Tilaberi, duk da akwai rashin tsaro, muna bai hana mu mu aiki, mu kawo mu ci gaba a kasa.
Tarin jama'a ne dai maza da mata suka halarci bikin baje kolin kayan ƙiran Nijar zalla domin kashe kwarkwatar idanunsu ko kuma yin cefane. Kuma gamsa dukkan alamu dai kwalliya ta biya kuɗin sabuli.
Ni abin da ya birge ni sosai har ma ya bani mamaki ƙwarai, kayan gona. Kayan gona ga sunan kala-kala, kuma kayan gona ne da na kiwo ma. Nan da 'yan shekaru in muka ba da ƙarhinmu sosai, gwamnati ya sa ƙarhin shi shi ma sosai, ba za mu je ba wani wuri mu nemi cimaka.
Gaskiya na ga cewa muna nan ga ci gaba, yanzu za a rage kamar matsaltsalu irin na sai an shigo da wasu abubuwa daga waje. Muna nan ga ci gaba dangane da sarrafa abubuwanmu na rayuwar yau da kullum wanda muke da buƙata. Kuma gaskiya matsayinmu na ɗalibai mun ji daɗin haka, kuma abun ya ƙara ƙarfafa mu gwiwa wajen dagewa da koyon ayyuka da sana'u na hannu.
Wannan dai shine karo na takwas da jamhuriyar Nijar ke shirya irin wannan biki na baje kolin kayan ƙiran Nijar zalla. Wannan kwa da nufin taimakawa mata da maza da ke faɗi tashin amfani da ilimi da kuma fasahohin da Allah ya ba su domin sarrafa ko ƙera kaya na buƙatun al'umma na yau da kullum. Kayayyakin da ake sa ran sannu a hankali za su maye gurbin waɗanda ga al'ada Nijar ke odar su daga ƙetare. Aikin da kuma zai baiwa 'yan kasuwan musamman matasa damar samun kuɗaɗen shiga na iya ɗaukar ɗawainiyar kansu da kansu.